Jama'a, wata combat ake tsakanin AES da Europe. Akwai wata mata da ake kira Nathalie Yamb, ya asalin Cameroon, wadda ta san tarihin Afirka, wadda ta ɗauka turawa hankali. Ita ba gwamnati ba, ita ba 'yar jarida ba, ita kawai mace ce wadda take fafutuka akan ta ga Afirka ta samu kanta. Take ƙoƙarin tona musu a cikin irin abubuwan da suka cika Afirka. Ta kama turawa na abinda turawa suka yi su ƙoƙari duka takardun da suka supprimer, aka hana ta shiga Turai. YouTube, TikTok, wane ne, ko ina suka supprimer ta, ba ta da damar ta shiga ko ina. Layar sai ta ce zo, Ibrahim Traore ce zo, sai suka nome ta. Duk wani baturen da yake so shigo cikin Afirka sai ya biyo ta hannun Nathalie kafin ya ga l'AES. Bravo! Su suna tunanin kamar Afirka ta 1960 ita ce Afirka ta 2025. Akwai bambanci. Saboda haka nan combat ta mu ce muna cikin combat, kuma muna sharing video, kowa ya ga wannan video. Wagga magana da nake muku ana yi, magana ce wadda ta share kafafen sada zumunta, ba wata magana da aka yi sai Nathalie Yamb.